To almajirai ya kamata su san dagewa za a yi ana roƙon Allah, dagewa za a yi da sallah, ba wai gurin waɗanda ke da mulki buƙatar ka take ba. Akwai wani bidiyo da ya fito yana ta zagaye na gwamnan Sokoto. Abin kunya, abin takaici wa a ce malamai a gari kamar Sokoto aka tara limamai da malamai, limaman fa na Juma'a, ba wai na hamsu salawati ba, limaman Juma'a da limaman hamsu salawati da ladanai da malamai masu karantarwa a zaure, aka tara su, aka zo aka jera kuɗi akan wani tebur. Akwai wani minista daga jihar Sokoto, akwai tsohon gwamna daga jihar Sokoto na sanata, akwai gwamnan shi jihar Sokoto mai ci. Suka zo ana tsaye da kwamishinan ko harkokin addini ne. Malamai su zo, malami da rawani da komai, wai sarki yana ɗaukan 50,000, ai gwamna yana ɗaukan 50,000 yana ba mutum a gaban mutane. Malami sai ya ɗan sunkuya zai ansa. Kuma wallahi ni a cikin wanda na gani, na ga na ɗaya, na ga na biyu, da hannun hagu ma ya basu. Wannan wani irin kaskanci ne yadda almajirai da malamanmu suke so su ɗaukan makansu? Dan me malami zai tsaya wai sai gwamna ya bashi wani abu ko gwamnati ta bashi wani abu? Ba za ka yi sana'a ba, ba za ka yi neman naka kai kasuwancinka ba, sai an zo an wulaƙanta mutum malami a idan duniya, ana ɗauka da kyamara. Ɗazu nake ganin wani abu na shugaban ƙasar Nijar, da yake shi namijin duniya ne, ya kafa doka jiya cewa duk wanda zai ciyar da mutane na Ramadan ko zai ba da sadaka abinci na Ramadan, in ya ƙara ɗaukar hoto laifi ne. Bai faɗi hukuncin da zai yi ba, amma daga jiya 1 ga wata, duk wanda aka ƙara gani zai ba da sadaka ko zai raba abinci ko zai ciyar ko ma me zai yi, an ɗauki hoto, to laifi ne. Bai faɗi hukuncin da za a yi ba. Mu a wurin mu, shi shugaban ƙasar Nijar da ya faɗi cewa kawai yin haka laifi ne, ai ya nuna kishin al'ummar shi. Amma wani irin rashin hankali ne, wani irin rashin adalci ne, wani irin rashin tunani ne a ce kana gwamna za ka ba malamai abu, malamai limamai na Juma'a masu karantar da al'umma, ka ringa ɗauka abu kana basu a idan mutane 50,000. Akwai malamin da aka bashi ya tsaya yana nuna ko za a ƙaro ne ko menene, gwamnan ce ma ya je ko ban dai fahimci ma me suke abin nan ba, da rawani da komai. Wannan ba koyarwar musulunci ba ne. Abin da Allah ya gaya mana, kalimatullah hiyal uliya. Kowane lokaci kalmar Allah ita ce a sama. Bainal izzata lillahi wa lirrasuli. Izza tana gurin Allah da wurin manzon Allah da gurin mumini ne. Haka nan izza take, Allah, manzon Allah, muminai. To dan me za a ce akwai wani littafi da Shehu Abdullahi Dan Fodiyo ya rubuta, a ciki yana kawo bayanai akan irin yanda Allah ke ɗaukaka mutane da kuma yanda Allah ya maida ɗaukaka na mutane. Sai ya ce al'ilmu ya alu wala yu'la alaihi. Shi ilimi shi ke ɗaukaka sama, ba abin da ke ɗaukaka sama da ilimi. Wallahi dan yana gwamnan Sokoto bai kai darajar waɗannan malaman ba, bai kai darajar su ba. Su fa karatunsu kullum suna karantarwa yana ƙara yawa ne, shi kuma yanzu kullum tenuwan shi tana ƙara raguwa ne. Amma ce malamai su je su kaskantar da kansu haka, ko da yake Bahaushe ya ce in kaga ta ɓarawo kaga ta mabi sawu. To gaskiya wannan abin da malamai suke, wallahi ba sa mana adalci, ba daidai bane. Da hannun hagu ka miƙa wai ka tsaya a bainar jama'a a miƙa, ko Allah fa cewa wa ashabul mash'amati ma ashabul mash'ama. Ai izgili ne da raini da kaskanci da wulakanci ka ɗauki abu da hannun hagu kana wai shugaba ka ba malami. Balle a ce a bainar jama'a a tara kuɗi wai ana ba su 50,000. 50,000 ɗin shege, Allah na to me 50,000 da za a tara malamai limaman juma'a masu daraja ana ba su wannan? Allah ya sauke. Wannan gaskiya ba ƙaramin kuskure ba ne. Yau Allah ya sauƙaƙe mana. To saboda haka mutum ya zama mai kiyaye sallah, zai samu wannan kwanciyar hankali. Shine muka yi magana na farko. Sai na biyu, godiya ga abin da Allah ya bayar. Sai na uku.